Sunana Ɗahiru Yakubu, amma an fi sani na da Halifa a wannan kasuwa. To, ni ƙaramin memba ne na wannan kasuwa kuma ƙaramin dila ne a wannan kasuwa tamu mai albarka.
Da ke ku dinga faɗin sunanta yawa.
Ta Hausa, Sabo International Market, Yele Benjamin. To, muna ƙoƙari mu kawo ci gaba wanda duk wani matashi da yake kasuwan nan da zai samu harka da ba zai kare, ba zai samu harka da zai yi. Duk wani matashi da zai kare ba zai zauna a zaman banza ba. Dama zaman banza shi ke kawo matasa su je shaye-shaye, su ɗau abin wani. To, duk wani matashi muna ƙoƙari mu janyo shi ya zo ya shiga harka da zai samu ya rufa wa kanshi asiri har ya rufa wa 'yan uwansa asiri a wannan kasuwa tamu.
To, kai ka matashi, me baka sha'awa ka shiga wannan kasuwanci?
Gaskiya kasuwancin nan alhamdulillah, duk an yi alhamdulillah, saboda iyayen gidanmu da iyayenmu sun koya mana, mun tsaya mun koya. Tun ana kawo mu muna ba ma zuwa, ba ma so mu zo, mu tafi yawo, mu je makaranta mu dawo, har muka gama makaranta. To, yanayin ƙasanmu na rashin aikin yi shi ya ja har muka yi sha'awa, to bari mu fara sana'ar da iyayenmu suke yi. Muka zo muka shiga, alhamdulillah muna samun ci gaba daidai gwargwado da za mu rufa wa kanmu asiri kuma mu rufa wa 'yan uwanmu da abokananmu.
Maltina aka ce.
Da address. So lambar waya ita ce 09151787047. Adireshin shine Hausa Sabo International Market, Benjamin Yele Ibadan.
Duk mai son karas ko waye kaza.
Karas, wake, fefe, dankalin turawa, spring onions da dai sauransu, kayan da ya shafi kayan food namu na gwari, na fried rice da jollof, muna maraba da shi kowane a faɗin ƙasar nan da ma wajen ƙasar nan. Mun gode.